Akwai dandalinmu na WhatsApp line 09087126715, wato 09087126715 da za ku iya aiko da saƙonku kai tsaye. Sai kuma layinmu na waya 02064460955 da kuma 02064460956 da kuma 02064460957 da 02064460958, sai na ƙarshe 02064460959. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Ta Rasul, ina muku fatan alkhairi.
Madalla.
To alhamdulillah, suna na Yahaya Sale mai kanti daga Kurna Gobura filin Santara.
Mece ce gudunmuwarka?
Ina ma fata. To a hakika Baba Bash, maganar da kai akan al'umma, musamman manyan masu kuɗin mu 'yan kasuwa wanda suke korafi cewa an buɗe boda za kuma a karya su. To ni korafin da zan yi akan su, ai ba gaskiya suke faɗa ba. Idan har za su yi tsokaci akan wannan, me yasa tun a baya ribar da suke samu, ai akwai wanda ya sai abu duka duka abin da ya saye shi, akwai wanda ya sai wake irin su kayan abun amfanin gona, ba zai wuce akan 20,000 ya siya ba. Yanzu wake ana magana ya haura 150,000. Me yasa ba su ce a'a, abin da muka siya wannan za mu rage shi mu ma domin tun da gwamnati ta yi wannan ba? To gaskiya ni ina ganin ina goya baya gwamnati, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan abu Allah ya sa ya tabbata, al'umma su samu sauƙi.
Amin. Wannan ya yi magana ƙwarai da gaskiya, ba da gudunmawa. Kwarai ku.
Akwai Ibrahim Haruna Shuwaki Hayin Kudu da yake cewa 'yan kasuwa ba su fiye korafi akan haraji ba. Korafinsu shine na hauhawar farashin dala a kasuwar musaya, wanda shine za a canza a siyo kayan. Ya ce a yau dala ta kai kimanin 1,550 da kobo 75. An yayin haka zai sauko da farashin kaya matuƙar canji na ci gaba da hauhawa. Ka ji wata sabuwar kuma.
Eh, kin san in kana raye babu abin da ba za ka ji ba, haka kunne yake jawo mai ji. Wannan magana da ake lokacin da ake ta cece kucen dala ta tashi, dalar nan fa sai da ta kusa kan rufewa.
2,000 ruf.
2,000, amma da dalar nan ta riga ta sauko, ta yi ragargama a wasu lokuta, amma babu abin da ya canja.
Haka fa.
Saboda haka sai sai mun canja ɗabi'un mu yan watanni 3.
yan watanni uku baya da suka Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da ƙoƙari, Hajiya.
Na'am, barka dai.
Da ke da Baba ba shi ne muku fatan alkhairi. Kabiru mai biro yan da garo lokar game.
To muna tare da kai.
To Baba Bash, mu abin da yake muke so abin ya tabbata. Ingantuwa abin. Ga muna da Minister of Labor and Productivity. Ga shi kan shi shugaban ƙasar. Wato a inganta abu, a tabbatar da yiwuwa abin. To amma ƙarshe sai ka ga gashi dai an ce an ba 'yan kasuwa. Mu kuma yanzu nan kaga a nan yankin Daura nike ma yanzu haka, ga hanya kuma nan kusa da ɗan Duna.
A ba ɗan Duna.
Baba ba.
Eh, 'yan Duna ne.
Amma abin da yake bakanta mare, mukan ga akan shigo da abubuwa daban-daban. Amma kuma baris ɗin da gwamnatin da haƙƙin da Allah ya ɗora gwamnati ta sa ido akai in ta aiwatar da abu, to gudanar da abin sai su ƙyale abin sai barar da shi. Sai ga su dai sun yi hukuncin nema in sun yi. Wani kira za ka yi a game da
To mai biro yan daɗi.
Katsewa ta
Eh, kin ji ya ce wai yanzu ma yana daidai hanyar yan Duna, amma ya ce ɗan Duna na mai gyara.
To.
Ai ko ta Rasul ma yan Dunan take cewa kamar a can aka haife ta. To mai biro yan daɗi, a cikin wannan shirin mun yi bibiya akan nazarin wannan sabon policy ɗin, manufar da gwamnati ta fito da shi. Mu mun yi observations, mun lura da irin waɗannan matsalolin da ka iya biyo ba. Shi yasa na ce gwamnati kada ta ba da ƙofa ga waɗansu tsirarin mutane su yi wa tsarin ta zagon ƙasa. Wannan shawara ce da muka bayar, kuma kamar yadda kai ma ka ba da irinta, fatan da muke gwamnati ta ji kuma za ta ɗauka, saboda in ta ɗauka ta yi aiki da shi, duk wani credit da yabo da san barka wajen ta zai tafi.
Shawwal Abubakar Hamisu daga Dausara a unguwar Lautai a Ungogo yake cewa gaskiya ya kamata gwamnati ta sa ido akan harkar noma, kuma ya kamata gwamnati ta yi wata doka akan duk wanda aka samu da kin yarda da tsarin da ta ɗauko.
Kwarai da gaske.
In aka samu masu yi mata zagon ƙasa.
Wannan shawara ce ta gari, saboda duk mutumin da yake wa policy ɗin gwamnati zagon ƙasa ba abokin tafiya ba ne, kuma ba wanda gwamnati za ta ɗauke shi a matsayin cikakken ɗan kishin ƙasa ba ne. Abu na alkhairi, abu da zai daɗaɗawa mutane, duk wani mataki da za a ɗauka don a rage raɗaɗin wahalar da al'umma suke ciki, kai kuma kai amfani da damar ka kai wa abin kafar angulu, to ba abokin tafiya ba ne, kuma baka da kishin ƙasa ko misƙala zarratin. Da duk irin sigar da ka fito ba za ka iya gaskata matsayinka ba ɗan kishi.
Abdulmajid Lawal Aisami yake cewa gaskiya gwamnati ta yi abin da ya dace, amma gaskiya wai su ba haka suka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. Tun a baya suka so a ce wannan dabara ta zo. Don haka yana ƙara kira da gwamnati da ta ƙara lokacin shigowa da kayan abinci daga ƙasashen waje.
Kwarai da gaske, nima Nima na goyi da bayansa, saboda aƙalla ma gwamnati ta bar wannan shiri ya kasance har zuwa shekara guda cif. Daga nan kuma zai ba da dama da duk irin wasu matakai da gwamnatin take ikirari tana ɗauka domin ta inganta tattalin arzikin ƙasa. To daga nan kuma sai a ga gudun ruwan gwamnatin, a nan sai ta ɗora manufofinta a sikelin awo, ta ga a ina aka kwana sofa, a ina aka tafi, a ina ake da kurakurai, a ina ake da lama, me za a gyara, ya za a sake karkata alƙiblar fitilar neman hanyar da za a gano bakin zaren da kowa zai karba.
Na gane abin da ya kamata aiki nan.
Kwarai da gaske.
To gaya kuma akwai ita gwamnati ta bayyana cewar za ta kafa kwamiti, akwai za ta kafa nan da kwanaki 14, kaga bakwai biyu kenan ko?
Masu zuwa.
Za ta zama a cikin haɗaka na tafiya a kan tsarin Presidential Food System Coordinating Unit a ƙarƙashin wannan fage domin a ga yadda za a yi a aiwatar da waɗannan tsare-tsare nan da mako 2.
Tsarin samar da abinci, kwarai da gaske.
Kuma na ofishin shugaban ƙasa. Kuma duk waɗannan abubuwan za a yi su ne haɗin gwiwa da ma'aikatar noma ta ƙasa da kuma kaga ma'aikatar tsaro.
Kwarai da gaske.
Ma'aikatar cinikayya.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma da hukumar hana fasa ƙauri.
Nigerian Customs Service.
Tunda an yi zancen iyaka.
Kwarai da gaske.
Kaga za 'yan Najeriya za su sa ido kenan su ga to yaya za ta kaya.
Gaskiya ne.
Waye yake yin aikinsa? Waye kuma yake kawo salo na tafiyar wahainiya?
Ko na kasu.
Na kasu a cikin sabgar. To kuma nan haka akwai wannan sako daga idan an buɗe boda farashin zai koma kamar na baya, Zayyana mai kifi rijiyar lemu.
To gaskiyar magana Zayyana, a yadda tsarin
Allah sarki.
Kin san duk wanda ya tuna bara Kwarai da gaske.
bai ji daɗin bana ba. Sai ya ban tausayi.
Ni ma ya bani, ni ma kuma da nake yadda da shi din, ni ma na ba wani tausayi, saboda ai kana tausayin kanka ma kana tausayin wani. Yana da wahala a koma irin tsari na da Zayyana yake tsammani.
Ba a bari a kwashe.
Ba a bari a kwashe, amma ko ba komai idan aka samu sauƙi, ai sauƙi sauƙi ne. Yanzu me fitarwa da mutane hankali, yadda farashin kayayyakin kullum ya zama kamar wasan kwaikwayo, na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. In kai sati baka sai abu baka koma ko dan ƙaramin shago ne a cikin unguwarku, labarin sai ya canja maka. Amma duk inda aka ce sauƙi ake samu, ai mutane su kukan ma da suke, akwai waɗanda suke cewa wai idan farashin nan ma zai tsaya a yadda yake, to ai dama da ɗan daɗi daɗi, amma ya daina sassarfan nan.
abin daina sassarfan nan,
Abin da ya fi damun mutane da sassarfan take karewa, Rashin tabbas.
rashin tabbas.
To kuma sai aka ce gashi an fito da wani policy. Ni da abin da nake gani, idan wannan tsarin da aka fito da shi an aiwatar da shi a yadda aka tsara shi ya ba da cikakken sakamako, to daga lokacin gwamnati ta yi kuturin kanawa ta gane menene kimata a idon jama'a. Wannan in ya fito da kimata ya bata wani kyakkyawan yanayi, Yadda al'umma za su yadda cewa responsible government ce, gwamnati ce mai sauraron ra'ayin jama'a kuma mai yin abin da ya kamata yi. Wannan zai iya ƙara ƙarfafa gwiwar shugaban ƙasa ya sake extension na ƙarin wannan abin har lokacin da yanayin da ake tunani na samar da abinci a lokacin damuna daga yankunan da ake ganin abincin yana samuwa. Dama ai da ka zo ka sayo a wajen wani, ai gara ka sayo daga wajenka. Duk inda za ka sayo na wani a waje ba kamar naka a gida, wanda mu za ma mu yi alfahari a ce duk irin production ɗin da ake na abubuwan da suka shafi kayan noma, wasu ƙasashen ne suka dogara da mu su ma zo su saya din. In an ai ci gaba ne. To wannan da yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke sanya idanu, ko me zai biyo baya a sakamako, abin da muke bibiya ne zai kuma shigo cikin fitilar fashin baki, mu kalle shi da idan basira mu tattauna.
To madalla, ya kamata mu naɗe tabarmar shirin a daidai wannan gaba kuma sarara, ko ba gaskiya ba?
gintse
Masu sauraro, nan za mu takaita a cikin shirin na mu tattauna na yau Talata. Ka gani na azama yau Laraba.
To ko kina da wani alkawari ne na goban kike sauri goban tasu?
Ba wani alkawari.
Ko kawai jiran
Kawai dai ka lissafin ne yake ya harɗe
mun. Yake harɗe. Daga yan makulli na ga saƙon su Aminu Minista da Siraja Karami, Allah ci gare. Kin san na kan ce Siraja Babba.
Kwarai kuwa.
To Siraja Babba, Ubangiji Allah ya masa rasuwa kwanakin baya da suka wuce, masoyan mu ne. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon babban yayan mu Alhaji Ibrahim Galadima, uba ne a wannan shiri shi ma, da shi da mai shari'a mai ritaya Ibrahim Umar Fage, wanda kullum sukan ba mu goodwill messages, saƙon fatan alkhairi, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma akwai dama da nake so in yi amfani da ita in ce kanwata Farida Sale Fage da ke layin Shehu Azare murnar a bikin yarta da za a yi, wanda kuma yar mu ce, a ranar Juma'a mai zuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah kai mu wannan lokaci. Sannan akwai kuma bikin 'ya'yana guda biyu da su ma za a yi ranar Juma'a mai zuwa. Akwai Inuwa Lawan yar Ayya Fage, sannan kuma akwai yar uwarsa Aisha Lawan yar Ayya Fage. Ubangiji Allah kawo wannan lokaci, Allah sa ya sa'a. To kuma na ga saƙonni irin na su Malam Jafar Tela a nan yan makulli, na ga saƙon Zaharain, ma'aikacin shari'a a Ministry of Justice, na ga saƙon irin su Aminu Shugaba, na ga saƙon mutane da yawa daga wannan. Akwai kuma saƙon fatan alheri da muka samu daga Bashir Mai Kadara, Bashir Mai Kadara Fage, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai mutanenmu da yawa a nan yan kubta a nan Fage, irin su Malam Ma'azu, irin su Malam Umar Mai Kubta, waɗanda su ma suke aiko da sako, da irin su Hakimi a yan kubta, su ma na ga sakonninsu. Sannan kuma akwai aboki na Mai Tama wanda muke ce masa Zakara.
Sani Baba Bash.
To kin ga waɗannan mutane, abin da ya sa muke ba da muhimmanci shi masoyi, daga lokacin da ka jawo shi a jikinka, daga lokacin da ka gina ƙauna da soyayya a tsakaninku.
haka
Na ga saƙon Babani Mai Kanti daga nan layin Zakara mai neman suna. Na ga saƙon babban yayan mu Alhaji Audu Rori, shi ma yana sauraron mu a cikin wannan shiri. Akwai saƙon irin su Awal Mada daga nan Mundubawa, suna sauraron mu. Akwai irin su Awal Jitari wanda kuma suke sauraron mu kusan.
Ran nan na gwada in yi gaishe-gaishen nan.
Eh, irin nawa?
Nan na zauna kamar dinkin.
Eh, dinkin sunan wani abu ne fa.
Wani ganye.
Eh, wani ganye da ake kwaɗa da shi musamman a ƙauyuka muna yara ana cin Eh, kika ga abun ba zai yi ba?
Na shiru na ga abin ina. A'a, ina wane mutum.
To akwai saƙon ma'aikatan Golden Vision da ke kan titin Airport Road, irin su Dr. Sunusi Ibrahim Yanduna da su Dr. Al-Amin da sauran ma'aikatan, muna godiya ƙwarai da gaskiya. Akwai kuma mai ɗakin shi Dr. Sunusin, Hajiya Saratu a nan Ƙofar Ruwa, da kuma Hajiya Sa'adiya ita kuma a nan Gwammaja a bayan makarantar Gwammaja Bola. Na ga saƙon mai unguwa Garba, mai unguwar Gwammaja. Akwai mai unguwa Ɗahiru, mai unguwar Kurna Tudun Bojuwa, muna godiya ƙwarai da gaske, da Sabi duk a nan Tudun Bojuwa. Da dai sako ba zai ƙare ba, sai dai mai godiya.
Indai ba wata mu tattauna
Indai ba wata mu tattauna zamu ba, to za mu kare da masu kujerar dindindin Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba. Da wannan kuma nake cewa sai Allah ya sada mu a cikin shirin mu na gobe kamar yanzu, aje mu da wani sabon shiri da kuma labaran da za mu tattauna wanda suka shafi jama'a kai tsaye. Bisalam.
To ma sauraro.